Duk wani ɗan social media ko kuma duk wani mai kare mai gidansa a siyasa kamar mu ɗinnan, ba ma ganin laifin iyayen gidanmu. Kowaye kai, komai girman ka, komai darajar ka, idan ka taɓa iyayen gidanmu, ko da da gaskiya ko da da rashin gaskiya, ƙoƙari muke mu kare mutuncinsu. Amma su iyayen gidan su kuma ba su da wannan darajar da za su yi ƙoƙari kare darajar. Idan aka ce wani abu ya faru tsakaninka da wani ɓangare ko wani abu, zira maka ido za su yi, nuna za su yi kamar baka taɓa kare su. Ni ne fa na ce ko babana idan zai takara da distinguished Sanato Barau Jibrin Maliya, sanata zan zaɓa a siyasa kamar su kota ɗin balci. Wasu mutane jahilai suka yi ca suka cafa, ba su san ra'ayin siyasa daban ba, ba su san ra'ayin hakkin uba da uwa daban ba. So abin da mu muka sani shine, ni yanzu a gidan siyasa, a sa'anni na, a na wane ne sa'ana? Ai siyasa muke yi, kuma ni na fita daga siyasar jiha na tafi na hinal ko ya zama wajibi mu wayo da mutane kai. Kaga babu mutanen da suke soyayya wanda ba su san idda za su sa kansu ba irin mutanen mu yan arewa. Za ka sha mamaki sai ka ga wannan blogger ne a arewacin, a kudancin Najeriya, wanda bai kai ka polo, bai ka amo ba, amma za ka yi mamaki wanda ba iya kare mai gidansa a siyasance, amma sai ka ga matsayinsa da darajarsa ta fi tamu. Wannan abin da ya sa ne wannan magana, za ga duk wani ɗan social media ko kuma duk wani mai kare mai gidansa a siyasa kamar mu ɗinnan, ba ma ganin laifin iyayen gidanmu. Kowaye kai, komai girman ka, komai darajar ka, idan ka taɓa iyayen gidanmu, ko da da gaskiya ko da da rashin gaskiya, ƙoƙari muke mu kare mutuncinsu. Duk faɗan midiyar arewacin Najeriya nake maka wannan magana. Amma su iyayen gidan idan ka duba za ga su kuma ba su da wannan darajar da za su yi ƙoƙari kare darajar. Idan aka ce wani abu ya faru tsakaninka da wani ɓangare ko wani abu, zira maka ido za su yi, nuna za su yi kamar baka taɓa kare su ba. So sai na kira da mutanenmu 'yan midiya, na ce iyayen gidanmu, especially iyayen gidanmu na siyasa, sun fi buƙatar 'yan damfarar siyasa, sun fi buƙatar 'yan wankiya, 'yan wankin babban bargo a siyasa, ba sa buƙatar waɗanda suke ba su gudunmawa babu dare ba rana.
To amma ɗan kuda, wasu sai suke gani kamar wannan saƙon kana aike shi ne ga shi wanda kake karewa, Sanata Barau I Jibrin. Wani ba zai ce kamar shi kake yi wa, wato kamar gyara kayanka na cewar masu riga da stati suna zuwa suna wankasa, suna barin ku kuma da kuke kare shi ana barin ku a gefe?
Ni ne ba mun ba a siyasa. Ni ne fa nace ko babana idan zai takara da distinguished Sanato Barau Jibrin Maliya, sanata zan zaɓa a siyasa kamar su kota ɗin balci. Wasu mutane jahilai suka yi ca suka cafa, ba su san ra'ayin siyasa daban ba, ba su san ra'ayin hakkin uba da uwa daban ba. So abin da mu muka sani shine, ni yanzu a gidan siyasa, a sa'anni na, a na wane ne sa'ana a samun abin duniya? Abin da dai muka sani cewa a kare mutuncin sanata, ni ne kusan, ba zan ce ni a dai ban san wanne fi ni ba wajen kundin bala, wajen kare mutuncinsa da darajarsa da kimarsa a siyasance.
Don haka wannan sako ba da shi kake ba kenan?
Magana nake a 'yan siyasa mu na arewacin Najeriya, ba san darajar yaran su, ba san mutuncin yaran su, ba san darajar dai ya dukkan su nake magana gaba ɗaya.
Akwai misali da zaka iya bayarwa, wani abu da ya faru na ganin rashin darajar su masu kare iyayen gidan nasu kamar yadda iyayen gidan nasu ke nuna?
To bari an baka wani lissafi. Ka je ka nemo dukkanin masu kare 'yan social media da za ka ringa faɗar su a siyasa. Tun daga kaina ni Jamilu Ɗan Guda Kabo. Ka ɗebo duk kowanne ɗan siyasa kowanne gida. Ka je ka kalle su cewa shi wannan ɗan media zai iya kyautar ₦1 miliyan ko 500,000? E, kyautar ta ce 500,000 ba da ita ne na tsine mata albarka, na ba da ita saboda mai gida na yana kula da ni. Ba zai yiwu ba, saboda mu ɗin ne yau ɗin nan na fito na feɗe gaskiya a siyasa. Mala Aliyu. To wani can a gidan na kuma ya ƙata ne saboda bai san darajar kansa, bai san waye shi ba. Wasa muke da rayuwarmu. Wasa muke da me yake cewa da duk abin da kake gani ran mu a kusan idan muna wasa da ranmu ne.
To amma wasu suna ganin cewar a 'yan kwanakin nan ma an ga wani wato makusancin Rarara, Alhikima, ya fito ya yi wasu kalamai na cewar yawancin 'yan fim, kai ma ka fito daga cikin 'yan fim da makamantansu, babu wani abu da kuka iya sai wankiya irin ta siyasa. Sai ake gani wancan saƙon yana kama da kusan saƙon da kai ma kai a daidai wannan lokaci. Ya gaskiyar lamarin?
Fuskanta ce, Mala Aliyu, shi fuskantarsa daban, tunaninsa daban. Yanzu dan Allah, Mala Aliyu, ba ma'aikacin gidan rediyo ne kai ba?
Na'am.
Yanzu sai ga direban tirela ce aikin kuɗa?
Ina?
Ba sai da magani yake ba, harkar magani yake, sana'ar magani. Yanzu sai ya ce attan fim da wanne yake hirin fim ɗaya suke. Fuskantarsa ce ɗaya da lissafinsa ɗaya. Yanzu ba nake maka lissafi, duk ɗan social media ya san ya kare darajar mai gidansa da mutuncin mai gidansa, amma mai gidan na ba zai iya fitar da shi halin ila na rayuwa ba. Duk wayannan yan midiyan kaf, ka je ka ɗauko su ka lissafa dukkan su, in ka ce kai midiyan wani ne ko da midiyan wani, in ka kalle shi sama da ƙasa za ka ga cewa sunan ne na midiya, amma a aikace abin da zai iya yi da abin da saƙon da yake zuwa gare shi, wallahi ya fi ƙarfinsa, kuma bai ma kai ya kamata ya wuce wannan abin. Mu 'yan arewa, Malam Aliyu, abin da muka sani kare 'yan siyasa. Mu 'yan arewa abin da muka sani kare iyayen gidanmu, amma iyayen gidan namu wallahi tun daga kan neman su ko lashin zuwa ƙasar waje ƙarin karatu da neman aikin yi da ba da kwangiloli domin a kafa rayuwarka, ba sa ɗaya daga cikin wanda suke tallafa wa ɗan midiya. Ni akan magana da ne kenan, kuma ni duk wanda ya sani ya sani, amma za ga wasu na ta juya magana yana da Barau nake, ni Barau ubana ne na gaske. Wannan yau ɗin nan nace maka, nace zan babbaro, uwata za ta yi mun baki, domin ta yadda da amincinsa, ta yadda da yadda, ta yadda da kwalitinsa.